Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar mahaukaciya, babi na 8. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai wurin da Sahala take laɓe tana sauraron su, ta jiyo gaba ɗaya abin da suke faɗa. Ranta ya gama ɓaci, ya mijin da za ta aura ya zo yana magana da wannan banzar. Kuma ta ji ashe ma ita ɗin ‘yar mahaukaciya ce, ai kuwa za ta faɗa wa Momi tun wuri a yi maganin wannan abin tun kafin a jaza mata bala'i. Sahala na fita ta ficewarta ta nufi cikin gidansu, tana zuwa ta shige ɗakin mahaifiyarta. Tana haki, Hajiya Marhaba na ganin yanayin ‘yar tata. Ta miƙe ta nufi ɗakinta tana faɗin. Tana zuwa tana shiga ta tarar da Sahala tana ta haki, ta ce, "Baby, lafiya?" Sahala na ganin mamanta ta fashe da kuka har tana buga hannayenta jikin bed tun ƙarfi. Hajiya Marhaba ta je da gudu ta riƙe hannunta tana faɗin, "Baby, wa ya taɓa miki zuciya haka? Faɗa min uban wa ya taɓa min ke? Idris ne ko?" Sahala ta shiga sauke ajiyar zuciya ta ce, "Mom, ni fa kawai a kori yarinyar nan daga gidanmu. Gaskiya ta fara fice gona da iri." Marhaba ta ce, "Wace yarinyar?" Sahala ta ce, "Wannan mai kalar fatar zabayan mana." Hajiya Marhaba ta ce, "To, mai ta yi?" Sahala ta ɗago kanta ta ce, "Kin ga irin yadda yaya Idris ke kashe mata kuɗi kuwa? Sannan yarinyar uwarta mahaukaciya ce, tana nan tana hauka. Kina son samun sirika 'yar mahaukaciya ne? Kuma duk da Mubashir ya tsane ta, hakan baya hana shi zama inda take. Kin ga tun wuri ki maganin su, don kuwa yau na ga Dad a wajen Hajiya." Hajiya Marhaba ta zabura tana dafa ƙirji ta ce, "What? Daɗin naki ne ya tafi wajen Hajiya? To mai yasa bai faɗa min ba? Mai ya je yi wajenta? Ko dai asirin nawa ya karye ne kam akwai matsala." Ta juya ta ɗau wayarta ta danna kira ta yi ciki ta bar Sahala zaune tana dariya cin galaba, sannan ta yi kwafa ta ce, "Da na so na barki ki ɗan gana da ɗanki, amma tun da kika fifita wata bare a kaina, ni da ke sai dai shiri ba dai alkhairi ba. Allah ya shirya mana 'ya'yanmu." Mubashir ya jima a tsaye bata fito ba, kuma ya ji tafiyar Abban Sahala, hakan ya sa ya juyo ya fito ya yi wa Hajiya sallama ya nufi gidansu, zuciyarsa cunkushe da abubuwa kala daban-daban. Ya daɗe yana wanka don saboda sai da ya shiga ruwan zafi sosai ya wanke har da kansa. Ya ɗauro babban tawul ya fito, yana fitowa ya mamansa ta ajiye masa kayan da zai saka da komai da komai saman bed. A natse ya zauna ya busar da gashin kansa, uwa na mace don santsi da sheƙi. Baki ya ɗauki mayukan gashi ya shafa, shi da kansa yake nannaɗe kansa, ya saka macaji ya daidaita shi, yana jin haushin saurin taruwar gashin kansa, kawai sai ya aske ya huta kuma sai ya fito. Cikin nutsuwa ya shirinsa ya gama ya ɗauko kayan. Yana ɗagawa ya ga manyan kaya ne gari da ‘yar ciki da hula, sun sha wani mahaukacin zubi a jikinsu. Hular kanta wani irin aiki ne aka yi mata sosai ta haɗu. Abinka da mai son manyan kaya, ya yi murmushi a fili ya ce, "Mamanmu Bashir kenan." Su Idris suna ta labari suna dariya su uku. Daidai su ma sun sha manyan kaya su sai annuri suke, abinka da ranar fito na fito. Mubashir ya sauko cikin takun ƙasaita tamkar ɗan sarki, daidai da takalmin ƙafarsa na shaddar ne. Haka agogonsa mai zubi da shaddar ne, ya sha hularsa, yana ganin sa ya saki murmushi. Nura ya ce, "Wow, wow, wow, wata miyar sai a maƙota, wai don Allah kai ne kuwa?" Mubashir ya miƙa musu hannu ɗaya bayan ɗaya suna gaisawa. Sannan cikin murmushi ce, "Angon cewa ce." Idris ya sha kunu ya ce, "Kai, ka san fa gaban manya fa kake." Mubashir ya ce, "Me manya?" Yana wata yatsuna. Ramadan ya ce, "Ya ilahi, sirikinka ne fa." Mubashir ya miƙe yana faɗin, "Kun ga mu yanzu mun zama masu iyali, ku tashi mu nufi gidan iyayena na gaisar da kakata sai iyayen matata al'adar Chadi." Suka miƙe suna murmushi, fitowar su ke da wuya wannan mawaƙin na Larabawa. Wannan mawaƙiyar ta Larabawa ta dage sai koɗa Mubashir take. Ɗago kansa da zai yi ya hango Gimbiya Mubina 'yar gidan sarki Makka cikin shiga ta alfarma, ta zuba zinari da wani mahaukacin les. Fari ga ta fara sai ɗaukan ido take. Suna fitowa ta miƙe ta nufo Mubashir wanda sai da gabansa ya faɗi. A ransa ya ce, ya aka mai martaba ya barta ta biyo su mai girma Burhan? Tana isowa ta rungume shi irin gaisuwar Larabawan nan, sannan daidai Kunnensa ta raɗa masa, "Na zo na raka mijina gidan amaryarsa da ta yi min shigar wuri kafin na shigo." Mubashir ya ɗan sake ta ya lakaci a haɓar ta yi murmushi, sannan ya juya wajen iyayensa ya yi saurin tsugunawa yana gaisar da su. Hajiya ta taso ta kama hannunsa ta daidaita masa hularsa ta ce, "Alhamdulillah, yarona ya girma, Allah ya kaɗe baki." Haka suka yi ta saka masa albarka, sannan suka juya inda wasu motocin ƙwaya huɗu a jere farare tas sai sheƙi suke, yau yau aka fitar da su daga kamfani, da ka gani ka san an cashe kuɗi a kansu. Karar tafiyar doki na ji na waiga, wani ne ya taho da doki na biyu yana da jaye da su da irin rumfar nan ana janye da su sai ƙarar kacakau kacakau suke. Sun yi mahaukacin shan ado na zinari sai ƙara suke. Mubashir ya juya ya sauke idanuwansa saman Mubina, don kuwa ya san wannan aikin ne. Ya galla mata harara don ta sani sarai ya tsani hawa doki. Ko a can su biyu suke hawa, ko da ita ko da wani a gefensa. Ta yi murmushi cikin harshen Larabci ta ce, "Kar a yaɗa al'adarka, ka sani sarai da a can ka yarda ka yi aurenka da sai ka zaga gari a saman doki, don haka ya sa na shirya wannan, ko ba komai ka girmama al'adar mai martaba uba a wajenka." Da haushi-haushi ya taka ya hau, ita ma aka kama mata ta ɗare tamkar ita ce amaryar. Motocin nan suka saka su a tsakiya, mai girma Burhan ya ƙarasa ya rufa masa alkyabba, aka cire masa hular aka rufa masa ta alkyabbar. Nan da nan kuwa har ya ɗau kyau, don haka al'adarsu take. Cikin nutsuwa suka kama hanyar gidan su Sala. Hajiya Hauwa ta sha ɗinkinta na shadda ta haɗe har da ta haɗe ƙafarta, ta sha ɗaurin ɗankwali. Sun shimfiɗa manyan tabarmai a tsakar gidansu da ƙawayenta tsofaffi, sai labari ake ana shan fura mai shukui. Sai ƙanshi take ga daɗi abinka da tsohuwar da ta san darajar baƙi. Duk wanda ya shigo, 'yar mahaukaciya da ƙawarta Fati sai sun zuba furar a cikin ƙwarya da ludayi su miƙa masa. Sun sha ɗinkin su na shadda duk da ba wata kwalliya suka yi ba dalilin aikin da suke yi. Suna tsakar da shan dariyarsu suka jiyo ƙarar ganga da kuma muryar mace tana iso da Larabci tana waƙarta. Ga wadda ya iya ya san ɗan gata ake waƙewa, ga wanda bai iya ba kuwa sai dai ya gyaɗa kai don daɗin waƙar. Fati ta kama hannun 'yar mahaukaciya ta ce, "Ƙawata, ai angwaye ne." 'Yar mahaukaciya ta ce, "Me ya kawo angwaye nan kuma a yanzu?" Fati ta ce, "Oho, mu dai mu shirya tarban su." Hajiya Hauwa ta faɗo kicin ɗin ta ce, "Ramatu, ai ga ɗan aljanna nan ya iso da tawagarsa. Kin ga wa'incan ƙwaryoyin masu zane, su za a ɗauko a zuba musu furar, amma ai ke kin san yadda ake dama ta ɗan aljanna, don haka a ɗauko duka cikui ɗin da nonon a dame musu yi maza 'yar aljanna." 'Yar mahaukaciya ta yi murmushi ganin irin yadda Hajiya ta rikice ta ce, "Hajiya, ai na dame ta tun ɗazu. Idris ya ce suna zuwan su, duk da na yi zaton ko wasa yake min dai, da me kuma yadda yake son ta, amma a ciki za su shigo, kin ga ba za a bar ɗan aljanna ki a waje ba ko?" Hajiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya miki albarka, bara na sauke su a babban falo. Ku kuwa ku jera furar ku kawo musu." Ta juya tana ƙara ɗaura ɗan kunkuminta da ta juya tana ƙara ɗaura ɗan dukunkunannen ɗan kwalinta da ta dukunkuna. ‘Yar mahaukaciya haka kawai ta tsinci kanta da tsoron haɗa ido da ɗan aljanna a wannan rana. Mutum a ranar da ba ta aurensa ba ma yana mugun ɗaukar ido, bare a yau. Fati ta ce, Malama Hajiya garin hidima har kofuna take ambato ma. ‘Yar mahaukaciya ta ce, dole Hajiya ta rikice, don kuwa ɗan gatanta ne. Haka suka ɗauko ƙwaryoyin suka ƙara ɗauraye su, ga su ƙananu masu shegen kyau da ludayinsu masu kyan gaske, suka jere a saman wani babban faranti na shigar na silba mai shegen kyau da sheƙin gaske. Sannan suka ringa zuba furar nan suna saka ludayi a ciki sai da suka gama. ‘Yar mahaukaciya ta ce, "Please my ƙawalli, ki ɗauko na ɗan aljanna don Allah." Fati ta zaro ido ta ce, "Me kike nufi da hakan? Yayanki ne fa, kuma kin sani sarai kar na fita na zubar Garin kallonsa. 'Yar mahaukaciya ta san sarai za ta aikata hakan, ya sa ta ɗauka wani farantin ɗan madaidaici ta zuba furar a wata ƙwarya mai murfi. Sannan ta ɗauko ludayi ta ɗora a gefe, ta ɗauko hankici sabo fil fari ƙal ta ɗora shi ma a gefe da ta gyara komai. Fati da ke kallon ta ce, gaskiya al'adar hajiyar gidan nan na mugun birge ni. Komai ta daban ne, sannan ta kore 'yar ji kallonta. 'Yar mahaukaciya ta yi dariya tana ɗora farantin ɗan aljanna a gefen sauran furar ta ce, kama mun mu tafi malama, kar su yi tafiyarsu. Suka kamo suka fito suna tafiya cikin nutsuwarsu, suna fitowa ƙanshi ya ɗauki hancinsu. Daga Fati har 'yar mahaukaciya suka ɗago suka zuba wa bakin ɗakin kallo. Idris da ɗan aljanna sun saka Hajiya a tsakiya, ita ko sai washe haƙora take daga gefe. Daga gefe guda ko Mubina ce sai fifito ake yi mata, ta sha kyau har ta gaji. Sai su Ramadan da Nura a wajen kujerar, abin gwanin ban sha'awa. Fati ta juya ta kalli 'yar mahaukaciya wacce ita ma kamar ta faɗi don yanayin Mubashir ya ɗimauta ta har da Idris, abin ya mugun haɗuwa. Kawai sai ta ji eh lallai tana iya yin soyayya da shi don kuwa ya mugun burge ta a yau. Fati kuwa ta kiɗime ta haukace ta ce, ƙawata kina ganin zinari ce fa a jikinsu. Don Allah ki duba ki ga irin yadda AA ya zama uwa ƙwai don ɗaukan ido. 'Yar mahaukaciya cikin raɗa ta ce, ki nutsu mu ba su mu juya tun kafin na kife a nan. Su duka suka ɗan saki murmushi sannan suka yi sallama. Hajiya Hauwa ta ɗago kanta ta amsa musu, haka sauran jama'ar wajen ma. Cikin natsuwa su 'yar mahaukaciya suka ajiye wannan farantin a saman tebul ɗin da ke ajiye tsakar cikin ɗakin, sannan suka shiga ɗaukan suna miƙa wa mutanen ɗakin har sai da suka su duka har sai sun duka har ƙasa suke miƙa musu. Hakan ba ƙaramin burge Hajiya Hauwa'u da kuma Idris ya yi ba. Fati ta ɗauko ta nufi Mubina, tana isowa ta ɗan risina ta miƙa mata. Da sauri mai yi mata fifitan nan za ta karɓa, Mubashir ya daka mata tsawa cikin harshen Larabci, idan an zo waje ana amfani da al'adarsu ne, sannan nan gidan surukaina ne kuma iyayena, don haka kar a kawo min ɓatanci, kin gane? Da sauri ta risina tana faɗin, Allah ya huci ran ɗan gatan mai martaba mafi soyuwa ga Gimbiya Mubina. Mubina duk da bata ji daɗin yadda ya sace wa kuyangarta gwiwa, amma ɓacin ransa ya fi komai ɗaga mata hankali. Ya sa ta miƙa hannu ta karɓi wannan kwaɓin da bata san ko na menene ba. Ta ɗan gyara zamanta tana shawara da zuciyarta, shin za ta sha ne ko a'a. Su dai ko a ransu 'yar mahaukaciya ta ɗauko farantin Mubashir har lokacin bata gama yi masa kallon da ta yi niyyar bazata. Amma bata yi gigin kallon masa kallon ƙurilla ba. A natse ta nufi wajen da ta fi jin ƙanshinsa, ita ma Fati ta ɗauko na Idris ta nufe shi. 'Yar mahaukaciya na isowa ta tsuguna har ƙasa ta ɗago hannayenta ta miƙa Mubashir ɗan farantin mai kyan gaske. Mubashir ya zuba mata ido don gashinta daga gaba ya ɗan leƙo kaɗan, sannan bakinta sai sheƙi yake na mai mai maski da ta ɗan goga. Maganar Idris ya dawo da shi inda yake faɗin, malam kar ka wahalar min da mata mana, ka karɓa please, kar ka rama a kanta. Firgiti ya yi don kuwa ya faɗa wata duniyar tunani, ya miƙa hannunsa wajen karɓa sai da hannayen suka gogi juna. Ita kuwa Allah Allah take ta bar wajen don jikinta har karkarwa yake yi. Jin barambaramar da Idris ya afka mata a gaban Hajiya har da bakin kunya, sai ma da ta ji muryar Ramadan na faɗin, au ka ce kai ma taka a gidan take, a gaskiya kun yi mana wayo. Wannan wayo har ina, gaskiya mu ma a san yadda za a yi da mu. Da sauri 'yar mahaukaciya ta janye hannunta ta miƙe da gudu ta yi ɗakinta tana haki. Mubashir da Idris gaba ɗayansu da ido suka bi ta. Mubashir ya ɗan dama bai riƙe hannunta ba. Ji irin yadda take gudu ana kallonta. Shi kuwa Idris wata irin faɗuwar gaba ce ta ziyarce shi. Ta haka kawai a ransa ya ce, wai a nan a cikin zumbuleliyar riga take, lallai akwai aiki a gabana. Hajiya ta katse ɗan shirin da ya gilma ta hanyar faɗin, ta yi maka kyau, ta yi maka kyau Idris, na ce ta yi maka kyau, ka firgita, ya yi maka kyau Idris, ya yi ma kyau tunda ka firgita min ya. Ya murmushi ya ce, haba kakus, ya za mu zo ki haɗa mu da fura? Ta ce, to dan nema ita ce da ni ehem.
Mubashir ya ce, "Ƙyale shi Hajiya ta, ni kaɗai na san darajar wannan, don haka kowa ma kar ya sha idan yana so." Haka suka yi ta harkokinsu har dai Sale ta gaji da kiran mamanta tana faɗa sun shigo wajen tsohuwar nan sun maƙale kar a yi mata abin da ba shi ba. Sale ta ce, "Mom, ki kiran yayan Idris please." Haka kuwa aka yi ta danna kiransa da ya za su shigo falon nata. Sallamar su ta sa ta gasa kiran jama'ar ɗakin na amsa. Marokiyar ta rangaɗa guda ta kwashi kirari da kuma isowar angon auta wato Sale. Cikin nutsuwa suka tsuguna gaba ɗayansu ƙasa suka shiga gaisar da su Hajiya Marhaba da ƙawayenta. Hajiya Marhaba murna kamar mai suna tsaka da gaisawa wayar da ta fara ringing. Ta ɗauka sai ta ga sunan abokanta ne inda ta rubuta Hajiya Bokatu. Ta yi murmushi ta miƙe ta ɗan matsa kaɗan ta ɗaga. Daga ɗayan ɓangaren ya ce, "Na gama aikinki, na aika wa mijinki yanzu yanzu zai aikata abin da na saka shi, tunda kin ce kina so a cikin jama'a yadda kowa zai ganta a rana yadda ba wadda zai so ta raɓe shi ko?" Hajiya Sale ta ce, "Ƙwarai kuwa boka, yanzu ne daidai, don kuwa gaba ɗaya mutanen da nake so su ganta a tozarce suna wajen nan, so kawai aiki na cika." Boka ya ce, "Kar ki manta kuɗinki mai yawa ne." Ta ce, "Kar ka manta aikinka mai kyau ne, idan har yayi kyau ɗin ai kuwa abin da za ka samu har sai ya fi wannan." Ya bushe da wata mahaukaciyar dariya ya ce, "To bunsura, sai na ji ki." Ya datse kiran. To fa ga gagara gaga, shin waye za a tozarta a cikin mutane, waye kuma za a wulaƙanta har ma kowa ya guje ta? To ku biyo ni a cikin shirin domin jin ya wannan rugunsumin zai kaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha tamu.